Baya ganin yayi shirka dan tauhidinsa bai dora masa ba cewa wannan kuskure ne. Amma tauhidin da Qur'ani da hadisi ke nunawa ya koyar da kai cewa ka kirayi wani wanda ba Allah ba zalunci ne. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan nazar. Kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai cutar ba, ba zai amfanar ba. In ko ka kirayi shi ka zama azzalimi. Kaga min dunillahi ya shafi kowa, ya shafi mala'iku, ya shafi annabawa, ya shafi manzanni, ya shafi waliyai, ya shafi shehuna, ya shafi malamai, ya shafi sarakuna, ya shafi kowa. Ba wani wanda ba Allah ba da zaka kira ka zanto kai adalci, sai dai a ce kai zalunci. Duk wanda ka kira ba Allah ba, ka kira wanda bai cancanci a kira shi ba. Domin la yanfa'uka wa la yadurruk, baya iya cutar da kai, baya iya amfanar da kai. Allah ne mai ikon cutarwa da amfanarwa. Domin dukkan wani wanda ba Allah ba a ƙarƙashin matsayin manzan Allah yake. Manzan Allah ya fi shi matsayi da shiga da fada a wurin Allah, amma manzan Allah kansa baya cutarwa, baya amfanarwa, kuma Allah ne ya yi masa wahayi ya ce ya faɗa wa duniya haka: qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ta aka yi shelantawa duniya, ba na iya mallakar muku da wani amfani, ba na iya mallakar muku da shiriya, ba na iya mallakar muku da cutarwa ko shiriya. Cutarwa a hannun Allah take, bai zai cutar da ku da komai ba. Shikenan sai wani shehi ya iya cutar da kai? Manzon Allah ma ba zai iya cutar da kai ba, sai shehi ya cutar da kai. Manzon Allah ba zai iya amfana da kai ba, sai wani shehi ya amfana da kai. To amma sai su yi wata da a nan gurin suna da wani abu da sai dan yi musu wahayi suke faɗa. Sai su ce to ai su waliyai suna da wani matsayin da annabawa ba su kai ba. Amma wannan fa duk ana faɗa ne a matsayin waliyai, kuma in baka yarda da wannan ba kai musu rashin kunya kenan. Ɗaya daga cikin sai cewa khudna bahran waqafatil anbiya bi sahili, mun keta wani tekun da annabawa ma a gaba suka tsaya. A za su tsaya kan tunda tekun bata ne, annaba za su tsaya a gaba kenan. Ɗaya daga cikin sai yake cewa maqamun nabiyyin fi barzakhi huwaiqar rasuli wa dunal wali. Wato matsayin annabawa a barzahu, wato bayan mutuwa kafin a je lahira, fuwaiqar rasuli sun dan ɗara manzanni su annabawa, wa dunal wali, amma suna kasa da wali. Ma'ana yadda jerin yake, waye a kololo sama? Wali, sannan wa annabi, sannan mursali. Wai kuma in kai inkarin wannan sai a ce baka son waliyai, ka zama abokin adawar waliyai. Shi yasa ba su son a yi karatu don saboda ba za a fahimta ba in ba a karantawa. Ba sa son a yi bayani, so suke a yi karatu irin nasu wur a cikin watan Ramadana an sauke Qur'ani. Waye zai fahimta to? Da mai jan bakin da mai fassara ma ba su fahimta ba, ballantana mai saurari. Na saman ma mai ci, ballantana kai na ƙasa. Abin da mai jan baki ke iya ganewa cewa jiya mun tsaya ƙarshen izu kaza, yau za mu tashi farkon izu kaza. Amma mai ka fahimta jiya ba abin da ya fahimta. Da haka al'ilahu shine al-ma'budu bi haqq. Ku fahimci wannan da kyau. Dukkan wanda ya shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Bawan Allah ne ko manzan Allah ne? Bawan Allah ne, ma'ana ba abokin tarayyar Allah ba ne ba. Da haka ba a roƙon shi yadda ake roƙon Allah, ba a kiran sunan shi in za a fada yadda ake kiran sunan Allah, ba a rantsuwa da sunansa irin yadda ake rantsuwa da sunan Allah. Shi da kansa ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Kuma an masa wahayi an ce ya faɗa da mutane kar su kirayi wani sai Allah. Uji Allah da kansa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni, ni bai ce ku roƙi wani ba. Astajib lakum, zan ansa muku. Ga Allah ake dogara, Allah ake roƙa, Allah ake isti'aza, a nemi tsari da kariya daga wajensa. Qul a'udhu bi rabbil falaki. Wane ne rabbul falaki? Allah, wanda yake kawo hasken safiya bayan ana cikin duhun dare. Rabbul falak kenan. Qul a'udhu bi rabbin nas. Waye rabbin nas? Wanda ya halicce su ke kula da su, Allah. Malikin nas, ilahin nas, duk Allah ne. Banda Allah ba mai wannan sifar. Da zaran ka nemi tsari a wajen wani wanda ba Allah ba, ka sanya wa Allah kishi, ya kai shirka. To wannan fa shine halin da dubban ƴan uwanmu musulmi suke ciki, maza da mata da tsofaffi. An riga an sanya musu wata ganuwa, an hana su su fahimci saƙon da aka turo manzon Allah da shi. Kuma waɗanda suka sa musu wannan ganuwar ba Allah ne a gabansu ba, maslaha su ce a gabansu. Don in sun baiwa Allah tasiri shi kaɗai, to suna ganin hidimomin da ake musu yanzu don ana jin tsoron su ne. Kar su yi fushi da kai ka talauce, kar su yi fushi da kai a kore ka aiki, kar su yi fushi da kai ka ƙi cin zaɓe. To kuma kai kana son ka ci zaɓe, kuma kana so ka yi ta yin aiki, kuma kana son kar ka talauce. Sakamakon haka sai kai musu biyayya. In sun ɗora ma karatun cewa ba mai talautarwa, ba mai sa a ɗauke ka aiki ko a kore ka, ba mai sa ka ci zaɓe ko ka faɗi sai Allah, to sai ka rage wani matsayi da kake ba su kenan, dan wannan duk ba nasu ba ne, na Allah ne. To kuma in an yi haka, hidimar da ka saba yi musu da hasafi da kujeran maka da kujeran umara da malin malin babban riga da turare da rago da wane ne, duk zaka daina. To in ka daina wannan, kasuwar su ta riga ta mutu, saboda ba su da rumfa a kasuwa, ba su da gona, ba su da ofis a gwamnati. Akan wannan suke ci su ciyar da matansu da 'ya'yansu. Ta yaya za su yarda mutane su fahimta? Shi yasa sai su zamewa mutane hijabi, su hana mutane fahimtar gaskiya, kuma ba sa so a ji. Inda za ka san cewa ba gaskiya suke kai ba, faɗa wa dukkan wani malamin ka da yake kan shirka da bid'a da wani sufanci da waye da yake da'awa, ka ce da shi, malam, ka faɗa mana su masu Ja'afar ɗin su faɗa. Zo kai mana awa ɗaya, ƙyale Ja'afar ma ya zo ya yi awa 1 ko minti 30. To ya san idan an yi haka za a gane bambanci. Shi ya yadda yanzu ya daina kan cewa su Ja'far ma su daina, kowa ma ya daina, a yi shiru dinkim. To sai su kifa mutane su ja su yadda su ga dama. Amma in za ka ce su ce, sun san ba za su kai labari ba, dan bambancin asali yake tsakanin tatsuniya da aya, tsakanin mafarki da haddasana haddasana haddasana. Bambancin asali yake. Da aka Imamu Shafi'i ya ce kullul ulumi suwal qur'ani mashghalatun illa al haditha wa illa al fiqh fi ad-din. Al ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwahu fa waswas shayatin. Yace dukkan ilimi in ba alqur'ani ba yana shagaltar da kai ne, ya bata ma lokaci. Illa al hadisa, sai hadisin manzon Allah, wa illa al fiqh fi ad-din, sai fahimtan qur'ani din da fahimtan hadisi, kalato hukunci cikin qur'ani, kalato hukunci cikin hadisi. Al ilmu ma kana fihi qala haddathana. Ilimi shine kaji an ce maka haddathana, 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 haddathana. In ba wannan aka ce maka fa wasu wasu shayatini, wasu wasun shaytan ake maka. Allahumma amin.